Assalamu alaikum, wannan shine ɗan ƙaramin recap na abin da muka yi ɗazu. So dama mun yi EndNote ne, mun ɗan yi introduction. So in za ka nemo shi, za ka zo nan search bar ɗin nan, so za ka taɓa EndNote. So ga shi nan zai fito, sai ka yi clicking a kan shi. So in ka yi clicking a kan shi zai buɗe. Da yake crack version ne, so in ya buɗe ba za ka wannan ba, kawai ka yi ta rufe duk wani abun da ya buɗe ɗin. Duk ka rufe, don in ka yi updating nashi, so zai zama ya samu issue. So bayan ya buɗe maka nan, sai ka shiga nan file ɗin, sai ka zo dole ka buɗe mishi library, wato new library kenan. So ga shi nan zai baka, sai ka yi choosing ɗin ina kake so ka yi saving library. Let's say ina so in sa shi a desktop. So nan wajen za ka iya ka canja, amma kar ka taɓa wannan .enl ɗin, shine file extension. So maybe wannan bari na bashi, bari in ce mishi TU, in bashi suna haka. So shi kenan, sai ka yi saving. So in ka yi saving, wannan abun zai fito maka. So ka ga yanzu EndNote naka ya zo kenan. So mun yi hanya uku da za ka yi importing abunka zuwa EndNote. Mun ce za ka iya ka yi shi manually. Mun ce kuma za ka iya ka yi amfani da wannan PDFs ɗinka da ka yi saving nasu a kwamfutanka. Ko kuma za ka iya zuwa major database ɗin nan kamar su Google Scholar, su Science Direct da sauransu ka yi importing. Ko kuma a cikin shi shi ma yana da su wannan database ɗin da za ka iya ka yi importation daga ciki. Amma muka ce in har kana so ka yi aikin naka ya tafi mai kyau, so kana tafiya da literature matrix ɗinka da kuma shi building na library ɗin. So shi literature matrix ɗin ba wani abu ba ne, kawai duk paper da ka ɗauka za ka duba, misali title nashi, misali author shi dai da sauransu. So yanzu dai bari kawai na saka table wanda zai ɗan yi demonstrating ɗin. So yanzu wannan bari mu sa shi ya zama column bakwai, wannan mu sa shi ya zama ko misali column uku. So yanzu ka ga wannan bari mu saka author kenan, wannan bari mu saka misali shekara ɗin, sai wannan kuma bari mu saka title, sai nan bari mu saka maybe methodology, sai nan maybe ka saka findings, sai nan maybe ka saka gap, wannan kuma ka saka maybe conclusion. Amma wannan ba su ba ne iyaka kawai, za ka iya ka saka location, za ka iya ka saka abubuwa dai da yawa da shi wannan literature matrix naka ya zama very rich, because these are very very important. Sai mu dawo nan, muka ce idan kana so ka saka abunka manually, za ka zo kan wannan plus sign ɗin, sai ka yi clicking. So ka ga zai baka nan. To yanzu authors ɗin ba a jera su a lokaci ɗaya. Kawai za ka sa sunan baba da farko, sai ka yi separating nashi da comma, sai ka saka sunan first name na mutum. Kamar yanzu misali in ce Ya'u, ka ga, sai in ce misali Muhammad. So yanzu a ce mu biyu ne, zan sa enter, nan zai dawo, sai ka saka Nura, sai ka saka comma, misali Hassan. So nan za ka saka shekara, misali mu ce 2021 ko 22. Nan a ce title, bari dai kawai in yi wani abu, a ce wannan shine title ɗin, a ce wannan kuma shine journal name ɗin. So nan za ka saka volume, ko volume 2 ne, wannan issue da sauransu. So duk idan ka gama, kawai za ka yi control S, zai yi saving. So sai ka zo nan ka rufe, nan akwai waje babba, akwai ƙarami, sai ka rufe da ƙaramin za ka rufe, ba babban ba. So yanzu ka ga wannan reference ɗin nawa ya zo kenan wanda na saka. Wannan shine muka ce yanda za ka saka abu a ciki manually. The second option shine za ka yi importing abin da ka yi ajiye a cikin system naka. So in ka zo file, sai ka zo nan import. So nan sai ka shiga file. So kana shiga zai nuna maka wannan, amma PDF zai ɗauko, sai ka yi choosing. Yanzu misali bari in je kan downloads ɗina in ga maybe ko akwai wannan. So ko akwai paper.
Da ya kamata a ce na sa. Ok, yanzu ga nan paper, in kai downloading, in kai clicking akan ta zama highlighted, sai ka sa OK, sai ka ce import. To yanzu ka ga zai importing, sai ya yi wannan, zai indexing. So ka ga gata nan ta zo, wannan paper ta zo. So ga ta nan ka gani har ya ma nemo maka PDF ɗin, tunda dai dama uploading muka yi, ga nan PDF ɗin ya riga ya shigo. To yanzu misali abin da kake so ka yi uploading a cikin folder ne. So in ka zo wajen import, sai ka shiga nan wajen folder. Idan ka shiga folder nan, sai ka yi choosing. So misali mu ce a shi still download ɗin nawa, maybe bari mu ga ko akwai download ɗin nawa. Yawwa, download. So a ce ga nan wannan folder, a ce akwai PDF da yawa da ka tara a ciki. To ɗaya ne na sa a nan. To sai ka yi wannan, sai ka yi importing nashi. So ka ga zai yi wannan nashi. Ka ga ya kawo shi. So amma yanzu ka ga wannan da yake bai da, baya cikin major index. So ga shi nan, amma ka gani ba zai baka abin da kake so ba, amma dai ga shi nan komai shi yana nan. So daga nan za ka iya ka yi double click a kan shi, in ya buɗe sai ka ciccike information ɗin manually. So wannan shine method na biyu da muka ce za ka yi uploading. Sai muka ce method na uku kuma shine, bari mu ɗauki major databases ɗin nan. Misali mu ɗauki Google Scholar muka ce. Kamar misali in kai searching ɗin abin da kake so, bari mu ce maybe, bari mu ce mene a civil ɗin ne za mu ce. Bari mu ce setting time. Mu ce setting time on Smith. Ka ga sai ka yi me? Sai ka yi searching. So in kai searching, ga su nan papers za su fito. So amma ya kamata ka yi customizing. Ga shi ni na yi customizing 2023 to 2025. Yanda ake kawai za ka shiga custom range ɗin nan ne. Sai ka saka. Yanzu misali da zan rage wannan ya zama 2024. So duka papers ɗin da za su bani za su zama 2024 ne. So wannan shi ne. Sai muka ce hanya na farko da za ka iya ka yi importing wannan zuwa EndNote shine, misali ka ga wajen wannan site ɗin, sai ka yi clicking a kan shi. In ya zo ƙasa sai ka saka import to, sai ka yi clicking EndNote. So zai ma downloading. In ya yi downloading sai ka yi clicking a kai. After ka yi clicking, ka ga already ya riga ya zo ma. So amma yanzu ka ga wannan babu PDF. So still in akwai PDF ɗin online available, zai iya nemo ma shi. Za ka yi right click a kan shi, sai ka zo ka saka find full text, sai ka yi clicking a kai. So in akwai zai nemo, in kuma babu ba zai nemo ba. So in akwai za ka ga ya nemo, ya yi attaching ɗin PDF. Bari mu gani, ina ga kamar ya ɗan yi shirun nan ko babu. So that shows dai ya nuna kamar babu. So yanzu bari mu je the other method. Hanya na biyu kuma na ce za ka shigo nan, sai ka shigo settings. Daga settings sai a nan wajen. So za ka yi clicking a nan, sai ka yi selecting na RefMan, sai ka yi saving nashi. So yanzu misali a ce mun zo wannan paper, ka ga wannan paper tana da PDF, so bari mu ɗauke ta. So a nan instead of ɗazu ai mun shiga site ne muka wannan, so yanzu za ka zo import to RefMan. So sai ka yi clicking a kan shi, so ka ga zai zo. So ka ga zai zo. So yanzu wannan ba ta da PDF, amma ita idan ka nema zai iya nemo maka saboda mun ga PDF nata a can. So sai ka ce mashi find full text. Bari mu ga ko zai samu. So ga shi nan bai samu ba, ka ga ya nuna not found. Dukansu biyu bai samu ba. So ina ga is out of reach nashi. Amma mostly dai yana samuwa gaskiya. Wannan shi ne. So idan kuma muka ce za ka iya ka yi downloading nasu da yawa, ba ɗaya ba ma. Misali kana son wannan paper, sai ka yi selecting wannan, sai ka ce done. Kana son wannan paper, ita ma sai ka yi selecting nata ka ce done. Kana son wannan paper, ita Ita ma sai ka yi selecting, ka ce me done. Sai ka zo nan sama, in ka zo nan akwai my library, ka gani a nan zai zo. So a nan ga su nan, za ka iya yin su ɗaɗɗaya kamar yadda muka yi, of which ba shi muke so ba. In muna son duka, za mu ce export all, sai ka sa EndNote. To kawai za ka yi double click a kan shi, ka gan su nan, ya riga ya kawo su. Wannan shi ne muka ce method na biyu da za ka yi uploading ɗin wani. So ina ga a nan muka tsaya. Sai dama na ce kuma as kana uploading sai kana cike wa'annan abun. So mun ce dama mostly criterion da ake bi kafin ma a yi downloading paper, za ka duba title ɗin. Is the title relevant to kai paper taka? If it is relevant, then you go to the next step, shine ka duba abstract, because abstract ɗin ya ɗauki duka ingredients ɗin. A abstract ɗin za ka ga methodology, za ka ga findings ɗin, so za ka ga conclusion. So mostly waɗansu ana iya samun gap, amma not all. So for this gap ana zuwa conclusion ne. Idan kuma akwai limitation section a cikin paper, to a limitation ɗin za ka nemo shi. Kawai za ka na kwafo su ne kana cike wannan information. Duk paper da ka yi downloading, ka tabbata ka cike ta a nan, saboda za ta yi amfani a gaba. So assalamu alaikum, shi ne dai abin da muka yi a yau kenan.